Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci a wannan channel namu mai albarka, a kuma cikin wannan tutorial na yadda ake koyan haɗa application, a yadda ake koyan haɗa website. So da farko muna jajantawa kowa da kowa da ke cikin wannan faɗin duniya, musamman mutanen da suke rayuwa a Najeriya, a bisa wannan zumuɗi ko kuma zulumi da aka sa mana na wannan cuta. Muna roƙo da kuma addu'ar Ubangiji Allah ya yi mana, Allah Ubangiji ya sa ta ya zo kenan. Da farko, kafin mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, akwai hanyoyi da yawa wanda akan bi domin ƙirƙirar website. Daga tutorial ɗinmu na farko mun yi bayani a taƙaice cewa menene website ɗin, har muka faɗi cewa wani waje ne da za a baka damar da za ka ƙirƙiri wani abu a intanet, wato a yanar gizo. Za a baka ɗan wani feji ko wani ɗan dama ta yadda za ka ƙirƙiri dukkan wasu abubuwa da kake so wanda suka danganci rubutu da hotuna da wasu abubuwa. So akwai hanyoyin da ake bi sama da guda 100 wajen gabatar da ko kuma ƙirƙirar website. A cikin guda 100 ɗin nan, kowane hanya in ka bi ta za ka samu damar da za ka ƙirƙiri website. Sannan akwai wasu kafofi, wato zan iya cewa website, wanda suke ba da dama mutum ya ƙirƙiri website nasa na kansa. Suna da yawa sosai, to amma dai mun taƙaita ga waɗanda muke da ilimi a kai kuma muke ganin cewa za mu gabatar da tutorial a kansu. Sannan akwai main wanda muke ganin cewa sun fi kowanne sauƙi wajen gabatar da wato wannan aikin na ƙirƙirar website. Kamar misali, idan za mu duba, za mu ce akwai website da yake ba da damar a ƙirƙiri website wanda ake kiran shi da suna WordPress, kamar yadda muke gani, wanda shi WordPress zai baka dama da zaka ƙirƙiri website tun daga farko har ƙarshe. Sannan kuma website ɗin naka zai zama ƙayatacce wanda zai zama abin sha'awa ga mutane. Idan misali mun ɗauke WordPress, akwai Blogger, wanda shi ma Blogger zai baka damar da zaka ƙirƙiri website naka na kanka, wanda shi ma zai ƙayatar da mutane. Kusan ma majority blog ɗin da ake amfani da shi a misali nan area mu na arewa, kusan kaso, zan iya cewa kaso 70 kusan duk Blogger ne. Sannan sai kuma sauran wanda kaso 30 ɗin majority zai iya zama WordPress, kamar yadda muke gani a haka, wanda WordPress ɗin yana da matuƙar tasiri ko kuma amfani sama da shi Blogger. So in mun cire wayannan, akwai website da ake amfani da su, misali wayanda suke da hosting. Idan misali a taƙaice zan ce ma hosting, to ina nufin kaman website wanda yake da memory, wato wani abu ne da za ka ɗauke shi a matsayin memory ne in an ce hosting. Tunda shi idan website yana da hosting, shine zai baka dama da za ka ɗaura abubuwa masu nauyi, misali bidiyo da wasu abubuwa makamantan wannan abu. So kafin mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, yanzu bari mu gabatar muku da channel ɗin ta ɗauki nauyin gabatar da shi wannan bidiyo, wato channel ɗin Sa'id, wato channel ɗin Sa'id AGTV, wanda ita ma wannan channel an ƙirƙire ta ne domin gabatar da bidiyo wanda suke da alaƙa da kimiyya da fasaha kamar yadda muke gani. Kuma domin kasancewa da ita wannan channel ɗin, za mu taɓa kalmar subscribing kamar yadda yake a nan, yayin da za mu taɓa ƙararrawa, domin hakan shine zai ba mu damar samun dukkan bidiyon su da zaran sun ɗaura a kowane lokaci. Sa yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin ga kuma bayanin yadda za ka ƙirƙiri shi website ɗin da kanka. Kasancewar akwai website da yawa wanda za ka ƙirƙira, mun ware wa'annan ƙwallo ukun wanda muke ganin cewa su ne kamata mu yi bayani ga yadda mutum zai mallaki ire-iren su, wato yadda za ka mallaki kalan su ya zama cewa kai ma kana da website. Kuma ina ga kamar su ɗin, musamman Blogger, shi Blogger kusan zan iya cewa ya fi kowanne daga cikinsu sauƙin fahimta, kuma muna fatan da shi za mu fara a gabatar da bidiyon. So yanzu abin da za mu yi, tun da dama already mun buɗe email address, za mu je mu wato Google na wayanmu, wato wajen searching na wayanmu, za mu yi searching na Blogger, sorry, za mu yi searching na Blogger kamar yadda yake a nan. Za mu rubuta "Blogger sign up", sai mu yi searching, wanda za mu samu mabambantan abubuwa kamar haka. So daga nan na farko za mu yi selecting ɗin shi kamar yadda yake a nan wajen.
Wanda shine zai ba mu damar da zai kawo mu nan wajen inda za mu shigar da wato email address. Ga wanda suka kalli bidiyon mu na farko na yadda ake ƙirƙirar website, mun yi bidiyo kan yadda ake ƙirƙirar shi Gmail address. Saboda haka in ka zo nan wajen, da farko za ka taɓa wannan create your blog ɗin. Wannan in ka taɓa shi shine zai baka damar da za ka shigar da email address ɗinka da kuma password. So daga nan wajen zai nuna ma dukkan email address da suke kan wayarka, zai kuma baka damar da za ka yi selecting na wanda kake so ka yi aikin da shi. So yanzu bari ne selecting guda ɗaya sai mu wannan. In ka yi selecting na email address ɗin da yake kan wayarka ko kuma ka shigar da email address ɗinka, shine zai yi login kamar yadda yake a nan wajen, yayin da zai buƙaci daga shigar da password na shi wannan email address ɗin naka. So bayan mun gama shigar da password na shi email address ɗin namu, wato Gmail ɗin namu, so za mu taɓa wannan alama na next domin ya kai mu ga zuwa mataki na gaba, wanda zai zama kamar shine wajen da za mu fara ƙirƙiran shi website ɗin namu kenan. Yanzu bari mu updating na wannan abun. So bari ya ƙarisa sai mu ci gaba ga da bayani. So bayan mun gama yin login, shine zai kawo mu nan wajen, wanda daga nan za mu yi amfani da ɗan yatsan mu za mu yi zooming na cikin wajen, wanda daga nan wajen za mu ga create new blog, wanda shine za mu taɓa. Ba ruwanmu da dukkan waɗannan abubuwan, kawai za mu share da su ne, za mu zo ga nan wajen. Wannan mun taɓa wannan create account ɗin, shine zai kawo mu nan wajen. So daga nan, a nan akwai title, a nan akwai address. Saboda haka za mu shigar da suna na title ɗin a nan wajen, wato sunan da muke so website ɗin namu ya kasance. Yanzu misali bari mu ce Arewa, sorry, za mu ce Arewa Teach kamar yadda muka rubuta. So bayan mun gama shigar da title kamar yadda yake a nan, mun rubuta Arewa Teach. To sai nan wajen, a nan inda yake address ɗin nan, za mu rubuta sunan da muke so mu sa na website ɗin mu. Misali za mu rubuta Arewa, sorry, Arewa Teach kamar yadda yake. So yayin rubuta sunan ba a buƙatar space, wato kada ka sa sunan ka yi space, babu space, a haɗe za ka rubuta shi. Ko da sunan naka ya kai wato baƙi guda 15, duk za ka rubuta su a haɗe ne, babu space. Sannan bayan ka gama rubuta sunan, za ka ga sun ƙara ma da wato blogspot.com. Wannan blogspot.com ɗin shine kamar asalin ko kuma tambari na shi website ɗin da ka buɗe website ɗin da su. Wato wannan shine yake mazannin cewa wannan website ɗin da aka buɗe yana ƙarƙashin jagorancin wato blogspot.com. Ba za ka samu damar da za ka canza wannan blogspot ɗin ba har sai ka siyi wani abu da ake cewa domain. Insha Allahu za mu je ga bayanin yadda ake canza wannan blogspot ɗin a sa wanda ka siya, wato domain ɗin kenan. So yanzu dai bayan ka gama rubuta Arewa Teach ka sa, za ka zo daga nan. So kun ga anan an ce akwai wato, sorry, this blog address is not available. Wato akwai wasu wanda suke yi amfani da irin wannan suna na arewatech.blogspot.com. Saboda haka za mu ƙirƙiri wani wanda zai zama cewa babu mai irinsa. Don haka a wajen Arewa Teach ɗin za mu ƙara wani alphabet ko kuma mu sa wani baƙi wanda zai nuna iya mu kaɗai ne muke amfani da shi. Bari mu sa 6 mu gani in akwai shi ma za su faɗa mana. Yauwa, so kun ga daga nan wajen an ce mana wannan babu wanda yake aiki da shi. So bayan mun gama zaɓar suna ko kuma mun gama zaɓar address kamar yadda muka zaɓa, za mu zo mu daga nan wajen akwai create a blog, wanda shine za mu taɓa. Kafin mu je ga taɓa create a blog ɗin, za mu zaɓi template. Wato template shine kamar a yanayin yadda kake so blog ɗinka ya kasance, kamar a fuska, zan iya kiransa da fuska, kasancewar gaskiya ban san suna standby wanda zan kira shi da shi ba. To a nan za mu zo mu zaɓi shi wato fuskar wanda ake kira da turanci template, wanda za mu zaɓa ne kawai son ranmu. Yanzu bari mu selecting na wannan. Bayan mun yi selecting nasa, za mu zo daga nan wajen akwai create a blog kamar yadda yake a nan. So za mu taɓa create a blog. Wannan muna taɓa shi direct daga saman nan zai nuna mana cewa abin yana saving. Gashi ma har ya fara a ƙoƙarin buɗe mana, wanda ya buɗe mana, wanda hakan shine yake nuna cewa to yanzu mun ƙirƙiri website namu na kanmu. Idan akwai abubuwan da ya rage wanda za mu yi, shine yadda za mu tsara cikin blog ɗin namu, da kuma yadda za mu shirya yadda za mu na posting, da kuma yadda za mu shigar da wasu abubuwa masu muhimmanci. Wayannan abubuwan, wannan tun daga posting, Status, comment, earning, pages, layout, themes, setting, duk za mu yi bayanin su. So yanzu dai kasancewar za mu takaita a nan tunda mun yi creating na shi website din, za mu dakata a nan. A tutorial na gaba insha Allahu za mu gabatar da wato bayani akan status, za kuma mu zo kan comment. Za dai mu bi abun daki daki, kasancewar muka ce za mu yi abun wara-wara zai iya ɗaukar lokaci ko kuma za mu tsallake wasu abubuwa. Saboda haka za mu bi su a cikin tsarin yadda suka bayar da su a nan wajen. Yanzu dai a nan za mu dakata. Sai dai kuma wani sanarwa shine a bidiyon da za mu yi na gaba insha Allah ba za mu ɗaura shi a wannan channel ɗin namu ba, za mu ɗaura shi a wancan sabuwar channel ɗinmu na Arewa Teach, Arewa AD, wannan muke fatan za mu canza sunanta ta zama Arewa Teach, kamar yadda za mu sa link ɗinta a saman wannan bidiyo kamar yadda kuke gani. So a cikinta ne za mu ci gaba da gabatar da tutorial na yadda ake haɗa ko kuma ake ƙirƙirar website. To a nan dai za mu dakata, sai mun haɗa sabon tutorial ɗin namu wanda za mu yi bayani a kan su wa'annan status da comment da earning da page da layout da themes da setting. Kada a manta a taɓa alamar subscribing na sabuwar channel ɗin namu mai suna AD Teach, a kuma taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai ba da damar samun dukkan bidiyon mu da zarar mun ɗaura su. So a nan za mu dakata, sai mun haɗa a shi sabon tutorial ɗin namu insha Allah.
Din.